Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanan labaran duniyar. A cikin labarin za ku yi cewa Najeriya ta fara dawo da 'yan gudun hijira sama da 3,000 da suka shafe sama da shekaru 11 suna zaune a Kamaru. Sannan wata kakkarfar guguwa mai gudun kilomita 120 a sa'a ɗaya ta sanya rufe makarantu a Algeria. Sannan Faransa ta aika da jirgin ruwa mai ɗaukar jiragen yaƙi na wato zuwa tekun Atlantika a yayin da Macron ya karɓi bakuncin shugabannin ƙasashen Denmark da Greenland. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Gwamnatin jihar Borno ta kaddamar da shirin kwaso 'yan gudun hijira 3,000 da suka samu mafaka a ƙasar Kamaru sakamakon hare-haren Boko Haram. Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar sun kwashe shekaru 11 yayin da shirin kwashe suke samun goyon bayan gwamnatin Najeriya da Majalisar Ɗinkin Duniya. Bilyaminu Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani.
'Yan gudun hijira waɗanda yawancinsu 'yan asalin ƙananan hukumomin Gwoza da Bama ne sun bayyana farin cikinsu da komawa gida, duk da cewa har yanzu suna fuskantar ƙalubale na rayuwa da sake gina abin da ya lalace. Wasu daga cikin waɗanda suka dawo sun bayyana cewa sun ji daɗi da suka dawo gida bayan kwashe shekaru a ƙasar da ba tasu ba.
Esther Yusuf, shekara 12, haka ne, sai godiya ga Allah. A ban tsammani ba. Allah ya kawo mu lafiya, mun gode muku, mun gode wa jama'a, mun gode wa Cameroon, mun gode wa Najeriya.
John Shetima a shiga shiya. Ina son gaya maka ji daɗi na yau ma gwamna Zulum. Ina ji daɗi a kasana a yanzu. Shekara 12 a waje. Mun sha wahala. Gashi kuma sun jera kasa.
Shirin dawo da 'yan gudun hijira na gudana ne bisa ra'ayi da yardar kansu ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jihar Borno tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya, hukumomin ƙasar Kamaru da kuma hukumar UNHCR ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kwamishinan ilimi na jihar Borno, Honorable Lawal Abba Wakilbe, shine shugaban kwamitin kula da dawo da 'yan gudun hijira Kamaru.
To mun gode Allah, yau mun kawo mutane guda 300, household guda 75 zuwa Gwoza. Sun ɗau kusan shekara 11 suna kasan Kamaru, sun yi gudun hijira. Alhamdulillah, yau sun zo. Wannan shine first batch da aka kawo zuwa Gwoza. Insha Allahu da dukka tallafin da abubuwan da aka bayar, muna fatan sauran a nan da ƙaramin lokaci za su komo kasansu na haifuwa.
Rahotanni na nuna cewa dawowar 'yan gudun hijira ba kawai komawa gida ba ne, illa kuma wani babban gwaji na yadda za a tabbatar da dawowar rayuwa mai inganci a yankunan da Boko Haram ta shafe tsawon lokaci tana addaba su. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Jami'an 'yan sanda a birnin Lagos da ke Najeriya sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da kuma harsasai wajen tarwatsa masu zanga-zangar lumana da suka je majalisar dokokin jihar domin bayyana korafinsu akan rusa musu gidaje da gwamnatin jihar ta yi. Rahotanni sun ce mutane da dama sun mutu, wato sun samu harbin bindiga, inda aka gani wato aka ga jini na zuba a jikinsu, kamar yadda jaridar Premium wato Premium Times da ake wallafawa a jihar ta rawaito. Sai dai masu zanga-zangar da suka fito daga unguwanni da dama, cikinsu har da Makoko inda aka rusawa gidaje, sun je majalisar ce domin sake gabatar musu da kukansu akan matakin, inda suka samu rakiyar 'yan jaridu da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Ita dai gwamnatin jihar Lagos ta kare matakinta da ta ɗauka na rusa waɗannan gidaje. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na da na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan sun rattaba hannu kan yarjejeniyoyi guda tara kan wato na kasuwanci da alaƙar tsaro tsakanin Najeriya da Turkiyya ta dala biliyan 5. To ko ƙasar Turkiyya na da ababen da Najeriya ke wato ke muradi musamman ta fannin tsaro? Faruk Muhammad Yabo ya tuntuɓi iya Kwamanda Tijjani Gamawa, ga kuma abin da yake cewa.
Kowa ya san irin yadda Turkiya take. To ƙasashe irin su Najeriya idan suka yi wato haɗin gwiwa da wayannan ƙasashe, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma yau irin halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa tamu, a duk wata ƙasar da ta zo ta ce za ta ba mu goyon baya, za ta taimake mu a yi maganin wayannan abubuwa na 'yan ta'adda. A wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma shugaban ƙasa Tinubu abin da ya yi daidai ne kuma yana kan hanya.
To wasu suna ganin kamar ko don ita Turkiyya tana da fasahohi ne irin su na amfani da kuramen jiragen yaƙi, ma'ana drones haka.
To ai ita a Turkiya ba ma drone kawai ba, suna ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya wadda suke da kyakkyawan basira a game da sha'anin a yaƙi da 'yan ta'adda ta sama da jirage da kuma drones da kake magana da su. Wannan shine abu mafi alheri ƙwarai da gaske a Najeriya, kuma ƙasar Turkiya ƙasa ce wadda in ta faɗi abu za ta yi shi, kuma kullum sukan yi abubuwansu a bisa doka da oda.
Tattaunawar Faruk Muhammad Yabo kenan da iya Kwamanda Tijjani Gamawa. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ta yi watsi da buƙatar sauya wa Nnamdi Kanu mai fafutukar kafa wato ƙasar Biafra wurin da ake tsare da shi a Sokoto, wato daga Sokoton zuwa Abuja. Alƙalin kotun James Omotosho ya yi fatali da wannan buƙata ce da aka shigar a kotun bayan janyewar wato ƙungiyar da ke kare Kanun ta Legal Aid Council ta Najeriya. Babban jami'in ƙungiyar ta Lakon Demdu Hassan mai wakiltar Kanu shine ya sanar da janyewar tasu daga kariyar da suke bashi bisa wasu matsaloli da ba a iya daidaitawa ba a tsakanin su. A ranar Talata da ta gabata ne 'yan kasuwa ta babbar wato 'yan babbar kasuwar Onitsha ta jihar Anambra suka gudanar da zanga-zangar nuna adawa da rufe kasuwar na mako guda da gwamnatin wato gwamnan jihar Chukwuma Charles Soludo ya ba da umarni. Yayin da 'yan kasuwar suka bi manyan tituna a birnin na Onitsha suna buƙatar a gaggauta buɗe musu kasuwarsu domin ci gaba da gudanar da harkokinsu na tattalin arziki. A halin da ake ciki dai, jami'an tsaro sun kewaye babbar kasuwar ta Onitsha tun daga wato safiyar Talata domin tabbatar da ganin tana rufe bisa umarnin da gwamnan jihar ya bayar. An cika shekaru 2 da ficewar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo. Ficewar ƙasashen daga ECOWAS ya biyo matsin lambar da ƙungiyar ta ƙasashen yammacin Afirka ke musu na komawa mulkin demokuraɗiyya bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasashen. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Jim kaɗan bayan ficewarsu daga ECOWAS ɗin a ƙarshen watan Janairun shekarar 2024, ƙasashen uku suka kafa tasu ƙungiyar ta Sahel wato IAS. Sai dai bayan shafe shekaru 2 da ɗaukar matakin, abinda wasu da dama ke tsokaci a kai shine tasiri ko akasinsa da aka gani. Jamilu Umaru na cikin waɗanda ke ganin har yanzu ana gidan jiya.
Ko fasfo ma da ake bugawa, logo na CEDEAO aka hito da shi. Musamman mutanen da suke huta suke ta cikin ƙasashe, har yanzu ba abun da ya sauya. Yawanci duka dai ƙasashen CEDEAO da suke yawo su taina su taina, saboda yau matsayin da muke ciki tsakaninmu da Burkina Faso babu hayya, tsakaninmu da Mali babu hayya.
To sai dai sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar farar hula ta FRC Ibrahim Salisu ya ce ƙasashen uku sun samu nasara ta fuskar tsaro.
Wannan haɗaka ƙungiya ta kafa runduna ta yaƙi da ta'addanci wadda ta ƙumshi sojoji 5,000 waɗanda suke nan suna gudanar da ayyukansu ba tare da yin la'akari da iyaka ba.
Baya ga fannin tsaro, Ibrahim Salisu ya ce ƙasashen na Mali da Burkina Faso da Nijar sun kuma yi nasara wajen ƙarfafa diflomasiyyar da ke tsakaninsu.
A yanzu magana da ake ciki, babu yanda za a yi wata ƙasa ta yanke hukunci akan makoma waɗannan ƙasashe namu ba tare da wai ta shawarci ƙasashen namu guda uku ba. Kun gani an samu nasara ƙwarai da gaske, kuma wayannan ƙasashe da da su ne suka ƙaurace mu, ga su nan daga ƙarshe su ne ma suke neman su zo da ƙarhi da yaji su yi mu'amala da mu.
Har yanzu dai akwai masu fatan ganin an samu daidaito tsakanin ƙungiyar ECOWAS da tsaffin mambobin nata domin komawar hada-hada tsakanin ɓangarorin biyu kamar yadda aka saba a baya.
Gwamnatin sojin Burkina Faso ta kaddamar da shirin kama wasu fitattun mutane, ciki har da jami'an sojin ƙasar, sakamakon dawo da tsohon shugaban ƙasar Paul Henri Damiba gida, wadda ake zargi da yunkurin yi wa shugaban ƙasar Ibrahim Traore wato juyin mulki. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani.
Paul Henri Sandaogo Damiba da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Burkina Faso ta dawo da shi daga ƙasar Togo ya riƙe kwamitin sauyin gwamnatin ƙasar Burkina Faso daga ranar 31 ga watan Janairun 2022 zuwa 30 ga watan Satumban shekarar. Kamin batun dawo da shi dai, hukumomin mulkin sojan ƙasar Burkina Faso sun zarge shi da almubazzaranci da dukiyar ƙasa da azurta kai da cin hanci da rashawa da kuma tunzura jama'a domin tashin hankali. Ministan tsaro na ƙasar Muhammadu Sana ya bayyana cewar yanzu haka ana gudanar da kwakwaran bincike akan wasu masu hannu a ta'asar da Henry ya aikata daga cikin soji da kuma fararen hula. Daga cikin shaidun da aka sama, in ji ministan tsaro, sun hada da hotunan bidiyo na wasu daga cikin mutanen da suka yi ikirarin aikata laifin da ake zargin su da aikatawa a ciki.
Yanzu haka dai Damiba na tsare a hannun jami'an tsaron Burkina Faso, amma kama Damiba ya haifar da rarrabuwar kai mai tsanani da ta haddasa sauƙi manyan jami'an sojan ƙasar 200 a yayin da aka sauya dubban jami'an tsaro daga wuraren aikinsu.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin Algeria sun ɗau matakin kulle makarantu na tsawon kwanaki 2 bayan wata guguwa mai ƙarfin gaske ta afkawa ƙasar baki ɗayanta. Wannan shine dai karo na farko da aka fuskanci irin wannan iftila'i a wannan ƙasa da ke arewacin wato nahiyar Afirka. Ibrahim Mai Nasara ya bayyana cewa hukumomin na sane da wannan iftila'i, shi yasa suka ɗauki wannan mataki.
Daman nan da kwana 2 masanan ilimi na abun al'ajabi sun ja hankalin mutanen ƙasarsu har ya kai gare makarantu kashi, musamman in iska wanda ke da zahi sosai kuma akwai damshin ruwa tare da shi ya gamu da iska wanda ke da sanyi sosai, to da sun gamu haɗuwarsu ba ta yiwuwa, da sun haɗu sai bori ya tashi tsakaninsu, iskan sai ya yi ƙarhi, musamman kaga an ce yana da ƙarhin gudu na kilomita 120 ga awa. Kenan iska ne mai ƙari wanda yana iya ɗauke dukkan wani abu in dai ba a yi hattara ba. Abin da ke kawo shi wannan kashi biyu ne: akwai al'amari na Allah, akwai kuma hannun mutum. Al'amari na Allah, iska mai zahi, mai dumi-dumi, mai sanyi daga Allah yake zawa. Inda ɗan adam yake da laifi kuma, kamar sare itatuwa, iskan sai samu wurin gudu, ko rashin shuka itatuwan, sarar su ko rashin shuka su. Wannan abu ne wanda yana kawo ci baya, karya tattalin arziki na ƙasashe, tunda yanzu wanga abu da ya faru ƙasar Algeria babbar asara ce za a yi ta dukiya, ta mutane, da duka wani abu da aka ɗauko za a yi wani lalata shi za shi.
Hukumar zaɓen ƙasar Benin ta ba da sanarwar cewa dukkanin jam'iyyun adawar ƙasar ba su samu nasara ba a zaɓen da ya gudana a ƙasar, 'yan makonni bayan da wasu suka yi yunkurin juyin mulki da ba su samu nasara ba. Hukumar zaɓen Benin ta ba da sanarwar ce jam'iyyun wato a jam'iyyun adawa sun rasa dukkanin kujerunsu na 'yan majalisar dokoki a zaɓen da aka gudanar a Benin makonni wato bayan yunkurin na juyin mulki. Babban janar ɗin sojin Libya da ke da iko da gabashi da kudancin ƙasar, Saddam Haftar, ya umarci dakarunsa su nufi iyakar da wato iyakar da ta hada kudancin ƙasar da ƙasashen Sudan da Masar, matakin da ke zuwa daidai lokacin da Saudiya da Masar ke ci gaba da neman tsagin soji na Libya ta daina baiwa rundunar RSF na Sudan gudunmawa. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar wata sanarwa daga rundunar sojin da ke riƙe da iko da gabashi da kudancin Libya, dakarun runduna ta biyar da ke da sansani a garin Alkufra sun doshi hanyar kan iyakar domin aiwatar da umarnin da aka ba su, kuma hotuna daga majiyoyi da dama sun nuna gwamman motocin soji da ke fitowa daga wannan gari. Sai dai tun da aka shiga wannan sabuwar shekarar, Saudiya da Masar suka fara gudanar da sintiri na haɗin gwiwa da zumar daƙile wannan hanya da dakarun RSF na Sudan ke samun gudunmawa daga Libya. A kaikaice, rundunar sojin saman Masar ta shiga wannan kwamacala inda ta kai farmaki kan wani gagarumin ayari daga Libya a cikin wannan watan, ta kuma lalata gwamman motoci ɗauke da makamashi da makamai. Yanzu ɓangaren Haftar na cikin matsanancin matsin lamba game da makaman da take kai wa dakarun RSF na Sudan, a yayin da kawarta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke ƙoƙarin ƙarfafa mai gwiwa ya ci gaba da turawa mayaƙan makamai.
Labarin sun zo muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Faransa ta tura babban jirgin ruwanta zuwa tekun Atlantika yayin da shugabannin Turai ke ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe kan yankin Greenland tare da jaddada sabon yunkurin haɗin kai a wani yanayi mai tsauri ga ƙawancen tekun Atlantikan. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron Faransa ta ce jirgin Charles de Gaulle, abin alfaharin sojojin ruwan ƙasar, ya tashi daga tashar jiragen ruwa ta Toulon a tekun Bahar Rum domin shiga wata gagarumar atisaye na ƙawancen Atlantika. Duk da cewa ma'aikatar tsaron ta Faransa ba ta yi wani cikakken bayani game da asalin inda jirgin ruwan ya nufa ba. Majiyoyi sun ce tawagar na kan hanyarta ta zuwa arewacin Atlantika, yankin teku da ke tsakiyar rikicin siyasa a baya-bayan nan. Makeken jirgin ruwan na ɗauke da jiragen sama na yaƙi wadda ke samun rakiyar jiragen sama da wasu ƙananan jiragen ruwa masu ɗauke da garkuwa da kuma masu kai hari. Hankula sun tashi tun farkon wannan watan bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙwace Greenland, yankin Denmark mai cin gashin kansa da ƙarfin tuwo, tare da barazanar sanya haraji ga ƙasashen Turai da ke adawa da shirinsa, ciki har da Faransa da Jamus da kuma Birtaniya.
Har ila yau muna Faransa da ya shugaba Emmanuel Macron na Faransa na karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen Denmark da Greenland a birnin Paris domin tattaunawa da nufin tabbatar da goyon bayan Faransa ga yankin Greenland biyo bayan barazanar da Amurka ta yi kan tsibirin Arctic da ke da wato dagula rikicin diflomasiya a tsakaninsu.